Abun da yake faruwa na zancen leƙen asiri da abun da yake faruwa a Benin da ƙasashen AES. Ma'ilmantan siyasa da yawa suka ce wani hayaniyan ta Benin dama ce wanda ƙasar Faransa ta samu don ta je ta tada wata tarzoma a cikin ƙasashen AES. Mun gani babban misali da jirgin Nigeria kai tsaye ya tashi ya shiga Burkina Faso ba tare da izini ba. Sai muka gani a daren jiya 11 ga wannan watan na Disambar, wai wani jirgi na leƙen asiri wanda ofishin DGSE, ofishin leƙen asiri na Faransa, ya ɗauki hayan shi, jirgin nan ya bi ta sararin samaniya daga Benin ya ratsa ya huce amma frontier zuwa Niger. A labarin da aka hito, wasu suka ce tunda ƙasashen AES sun ba da umarnin cewa duk jirgin da ya bi ta sararin samaniya a harbo shi. Wani rahoto ya ce jirgin nan sojawan Niger, sojawan AES sun harbe shi. Wasu kuma suka ce a'a, jirgin nan Niger bata harbo shi ba. Ana nan ana neman tabbaci har yau ga hukumar Niger shiru. Benin daman ba wata hukuma ke da akwai ba, ba mu ji wani rahoto ba. Nana hadarin da yake tabbata da cewa gaskiya ne ƙasashen AES nan su ake duk yanda ake a bata mana wannan tafiya, musamman ma nan da wasu 'yan kwana 10 ake babban taron shugabannin nan guda uku da za a yi shi a Bamako, kuma ake tsoron su ɗauki decision masu yawa ta yi hamma da maganan kuɗi na AES. Kafin maganan kuɗin AES, yanzu sai mu yi maganan da farko bankin bunƙasa arzikin ƙasashen AES. Ministorin kuɗi na ƙasashen AES sun je a Bamako jiya ranar 11 ga wannan watan na Disamba, sun sa hannu a cikawan duka shuruɗai da takardu da matakai na yin bankin ƙasashen AES, wurin da za a yi shi, kuɗaɗen da za a zuba, shuruɗan da za a yi na tafiyan shi, abubuwan da bankin nan zai riƙa yi, duka sun sa hannu na ƙarshe. Kamar yadda kuke gani, sun yi sinyan takardu. Wannan abu ne wanda daga nan za su je su kai ma shugabannin ƙasashen AES wannan rahoto na ƙarshe. In shugabannin ƙasashen AES suka sa hannu, shikenan bankin nan zai fara aiki. Ana sa aiki zuwa farkon wannan shekaran bankin AES kenan zai fara aiki, banki da suke kiran shi BCID AES, Banque Confédérale d'Investissement et Développement AES. Abu ne wanda za a yi da kuɗin ƙasashenmu na AES, za a riƙa yin gine-gine kamar yadda muka ƙara faɗi. Abu ne wanda za a riƙa tallafa ma 'yan kasuwa. Banki ne wanda zai kula da bunƙasa arziki na kowane fanni a tafiyan AES. Wannan banki na AES kenan yanzu ba wai zancen tsari ba ne ana shiri, a'a, abu ne wanda ya tabbata, kuma insha Allah muke fatan wannan bankin ya kama don a tabbatar da bunƙasa arzikin ƙasashen AES gaba ɗaya. Daga Niger da zancen Orano. Wata ƙungiyar farar hula cikin Niger wanda sun haɗa kansu sun hito sun yi magana, suka ce suna so Niger ta gaggauta kai ƙaran kamfanin Orano ga kotu. Wannan abu ne wanda suka ce na ɓata yanayin ƙasa da ɓata ruwan sha, ba wai ma a wajejen Arlit ba, a Niger ma gaba ɗaya, na bari mana shara ta uranium wanda ta yi sababi na rashin lafiya da ma mutuwan duka 'yan uwanmu. Abu wanda suke kiraye shi kaman mujirmanci ne ma da aka yi ma a ɗan adam gaba ɗaya a cikin wannan tafiya da ake. Wayannan mutanen sun hito sun yi magana, sun ce ya kamata Niger nan da nan a tashi a ɗauki a kafa kwamiti kuma na ƙasa na Niger ba tare da an haɗa wasu mutane na waje ba, musamman ma Turawa, tunda kwamiti na cikin ƙasa da jujuna na cikin ƙasa su ne za su tabbatar da cewa shari'an da za a ta yi wanda za su yi da sunan Niger, za su tabbatar da cewa Niger ce suke yi ma aiki, kuma za su hido ma Niger haƙƙinta. Wannan abu ne wanda dukkan 'yan ƙasa muna goyon bayan cewa a tashi a gaggauta a kai ƙaran wannan kamfanin na Orano da an hido ma Niger da 'yan Niger haƙƙinsu daga wannan mugun abu da ƙasar Faransa ta yi mana tsawon shekara fiye da 55. Daga Nigeria kuma, da abun alfahari ga sojawan Nigeria shine na cewa a wajejen local government na Sokoto, sojawan Nigeria sun tashi da wani shahararren ɗan ta'adda wanda ake kiran shi Kacalla Kalamu. Wannan wani babban hannun daman Bello Turji ne. Wannan abu ne wanda gaskiya a jinjina ma sojawan Nigeria a wannan karan, kuma da fatan za a ci gaba da kawo tsaro na kirki a cikin Nigeria da gaske, a tashi da duka wani ɗan ta'adda wanda ya addabi mutane, musamman ma yankin arewa wanda nan ne abu duka na ta'addanci nan ya damu mutane, a kawo duka ƙarshe, a kawo zaman lafiya insha Allah. Afirka daga Benin, yau kusan kwana 5 ko 6 mun kasa sanin tabbacin abun. Gaskiya ne, zahiri ya nuna da cewa juyin mulkin nan ya ɓace, bai tabbata ba, amma gaskiya abun da yake faruwa har yanzu mun kasa sani.
Daga Benin kin, bidiyon da suke hitawa na Patrice Talon tsahin bidiyo ne ake ɗaɗɗorawa. Sojawan su ma haka, wanda suka ce sun yi juyin mulki, su ma shiru. Ƙasar Faransa da Nigeria da suka aika sojawansu, ba mu ji wani rahoto ba daga sojawan da suka tahi amma kai hari a Cotonou, Benin, shiru kake ji. Har ma yawanci mun lura da cewa service kin internet daga Cotonou kamar an rage mata ƙarfi, ba a barin kowane labari ya hito wanda mutane suke yadawa a social media, ana tace shi, ba a bari duniya ta san me yake faruwa. Tambayoyi da yawa dan Afirka da yake gani na cewa haƙƙin shi ne ya sani me yake faruwa a ƙasa ta makwabciyar shi ko kuma a ƙasa guda ta ƙasashen mu na Afirka. Da fatan dai abun da yake faruwa a Benin kina alheri ne ga Benin, ga 'yan Benin, kuma nesa da duka wani sharri da ake nema a kukula ma ƙasashen mu. Maganan shugaban ƙasar Amurka Trump da Turawa, ya hito ya ce yana so yanzu duka wasu Turawan da za su zo mushi ƙasa, har ma da wasu 'yan ƙasashen Asia, musamman ma ana maganan mutane daga ƙasar Faransa, daga ƙasar Germany, daga ƙasa irin su Australia da irin su Japan, wai sai sun ba da duka bayanan abubuwan da suke yadawa a bisa social media don su tabbatar da sanin abun da suke. Wannan abu ne wanda Trump ya yi ma Larabawa da ƙasashen Afirka da yawa, amma sabon abu ne mu ga ya yi ma mutane farfaru kamar shi yanzu ya ce su ma ba za su samu vizan shiga ba, dole sai sun sanar da embassy su inda suke neman visa, sun ba da an yi binciken su. Trump yana neman ya ce ma shi kenan duka duniya nan, kamar yadda yake kiran kanshi shine kin amma duniya gaba ɗaya. Gashi nan cin mutuncin da Turawan nan suke ma yawancin mutanenmu na Afirka, gashi nan su ma Trump yana maimaida musu. Lokaci ne da cewa mu 'yan Afirka gaba ɗayan mu mu tashi mu yi ma kanmu mutunci, tunda in mu ba mu kama kanmu ba muka yi ma kan mutunci, wayannan mutanen mu ma ba mutunta mu za su yi ba. Ƙarshen labarun mu kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Muna yi muku dukanku fatan alheri da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba da adalci a duka ƙasashenmu na Sahel da ƙasashenmu na Afirka.